Ya ce amma manzon Allah yana cikin masallaci Allahu, sai kuma ka kalli Ka'aba ka ce wai tafi na wajen, ai wannan kafirci ne ma. Wannan fa masallacin manzon Allah ne ya kwaba ƙasa da hannun shi. A wannan masallacin ne fa aga annabi yana ɗauka rage nasu nan dan Allah. La su bi lafiyar ta surutun mutane ne. A wannan masallacin aga manzon Allah ya zo da kwangiri a zuba mishi ƙasa ya sa a wannan kan har ƙasa ta har wato ƙura ta lulluɓe wannan wato silbitaccen cikin nashi ne. In an kankara ƙura sai aga kamar an ɗaɗe, kamar an wasa azurfa. Azurfa in an goga ta a takalmin soso, ai an san da take yi ko? To idan aka karkata ƙasar sai aka ƙasar walƙiya kuma cikin kuma uwa uba. Wannan masallacin ba abu muna gaya ma 'yan uwa da sha'irai, ga sarkin sha'irai da masu diwani da masu ɗaukakiya. Aminu, sha'anin manzan Allah ya fi kowane sha'ani a cikin halar Allah girma. Ai Qur'ani sha'anin Allah ne ko? To ranar da za a gina masallacin manzan Allah, ga malamai nan kowa karanta cikin Sahihul Bukhari. Da Allah da Qur'ani aka zo aka karanta, ana karanta Qur'ani ana kwakwa ƙasa, wallahi da diwani aka gina masallacin manzan Allah. Ko ba mu ce ma diwanin shehu ba, to diwanin sahabbai zakirai ne suke kin zikiri, manzan Allah na amshi. Allahumma laula anta ma hatadaina wala tasaddaqna wala sallaina fa anzilan sakinatan alaina wa thabbitil aqdama illa qaina innal ula qad bagaw alaina idza aradu fitnatan abaina. Sai manzan Allah shi ma ce abaina, shi ke amshin diwanin ranar. Saboda ka ba da Qur'ani aka gina masallaci, da diwani. Wani ya zo ya ce ma ba Qur'ani me za ka yi da diwani, ba ruwan shi, abin da ya dame shi. Mu dai muka san me muka ji. Saboda haka yan uwa a gurguje, akwai malamai ga shi akwai ƙwararren lokaci. Duk inda kamala Allah ta kai, to kamala manzon Allah ta kai waje a matsayin shi na bawa. Shi yasa shehu ya ce huwal abdu haqqan. Wallahi shi kadai ne mai bautar da take bin kamala ubangiji duk inda ta kai. Wallahi duk inda Allah Allah ne, to manzon Allah manzon Allah ne. Kaji Allah ya ware shi ya ce mishi inna arsalnaka ila ahli Makkah ko ila Quraish ko ila Bani Hashim. To sauran annaba ba ga tsalama wa ila Madayana akhahum wa ila Madayana akhahum wa ila Adin akhahum Huda. Ko ba ka inna arsalna Nuhan ila qaumihi, annabi Musa, annabi Isa wa rasulan ila bani Isra'ila. Ko ba haka ba ne? Su wane ne bani Isra'ila? Har yanzu ƙasar Isra'ila su ne har yanzu ina da su aihu an yi taɗauri faɗaɗa ga suna walakanta al'umma manzon Allah. Su nawa ne a cikin ƙasar? To idan annabi Musa ya zo ya ce kai imani da ni, ta ni ba cikin jikokin annabi Yaqubu ba. An aiko ka takai zuwa takaitattun wasu mutane, ni ɗan Afirka ne baki. Amma idan manzon Allah ya zo, duk wani abu wanda ba Allah ba, Allah ce in ka gan shi ka ce la ilaha illallah, wanda duk bai zo mun ta wajen ka ba sai shi ba. Annabawan ma kai ɗin nan annabtar ka ita ce annabtar annabawan. Idan su annabawa ana cewa la ilaha illallah, Musa rasulullah ko Musa ko Ibrahim khalilullah ko kaza, idan annabi Ibrahim ya ganka to ya ce la ilaha illallah, ya ce Muhammadu rasulullah. Ya sa ma da gina ɗakin Ka'aba ya ce rabbana, ya ce na'am. Akwai matsala a cikin suratul Baqara, akwai matsala. Wannan ɗakin Ka'aba ba zai yi abin da kake buƙata ba, ba zai biya ma muradin ka ba. Da ni da Isma'il da 'ya'yan gidana da za a haifa su Ishaqa da ɗansu Yaqubu da Isu da su Annabi Yusuf da su Musa da su kaza, wallahi ba za su iya ba. Ka turo wanda zai iya. Su ne kawai za a turo su a matsayin masu sharar fage ko su zo su share mishi fage. Ka turo rabbana wa ba'ath fihim, ka turo masu wannan rasula. Sai bai ce wa ba'ath fihim rasula ba, ya cire alif da lam dan shi wanda za a turo din ba da masani, ba wanda ya isa sai shi ba ma'arifa ba ne. Dan uwa, a gurguje, yadda Allah yake Allahu, to haka Allah yake Allahu. A duk yadda ka canza sunan Allah a Allahu din shi, idan ka ajiye sunan Allah ka ɗauki alif ɗin farko ka cire shi, sai baka lillahi, lillahi ma fi samawati wa fil. Idan ka cire lam na biyu